الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين والسامعين أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وكان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر الوصية للمسلمين في ولديه الحسن والحسين، ويقول لهم: هؤلاء وديعتي عندكم، وأنزل الله فيهم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. فالجواب: أما الحسن والحسين فحقهما واجب بلا ريب، وقد ثبت في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه خطب الناس بغدير يدعى خما بين مكة والمدينة، فقال: إني تارك فيكم الثقلين، أحدهما كتاب الله، فذكر كتاب الله وحض عليه، ثم قال: وعترتي أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi da muka saba haɗuwa domin karatunmu a littafin Minhajis Sunnan Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Allah muke roƙo ya sa albarka abin da muke karantawa, Allah ya amfane mu, ya amfani dukan wanda yake sauraro. A wannan yammaci na Lahadi 22 ga watan Rabi'in al'awwal a shekara ta 1442 na hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma 8 ga watan 11 a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Za mu tashi a darasinmu na 243 a wannan littafi mai albarka. A siyaƙin da muka tsaya makon da ya gabata, duk dai a cikin martani da Malam Ibn Taimiyya ke yi ga maganganun shi malamin Shi'a, wato Alhilli, akan abin da ya shafi a kisan Husaini radiyallahu ta'ala anhu da abin da ya biyo bayansa. Za mu tashi a inda ya ce wa amma ƙauluhu, kamar da kuka ji an karanta, amma faɗin shi Alhilli da yake cewa a littafin da ke hannuna shafi na 560 a juzu'i na 4, yawa wanda yake kuma bibiyar mu a kofi ɗin PDF da mutum ya saukar zai samu a juzu'i na 4 Minhajis Sunna Annabawiya a shafi na 560 daidai. Wanda yake PDF ɗin abin nan sananne ne dai, bugun ko in ce ta haƙiƙin Dr. Muhammad Rashad Salim. To inda yake cewa wa amma qawluhu wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yukthiru alwasiyata lil muslimin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita wasiya ga musulmi fi waladaihi, dangane da ‘ya'yansa, ‘ya'yansa na ana nufin jikokinsa, Alhassani wal Hussein, cewa a kula da su, a kula da haƙƙinsu. Wa yaqulu lahum, wai yana cewa, in ji shi wannan mutumi, ha'ula'i wadi'ati indakum, wannan fa ita ce ajiyata a wurinku, ma'ana ga ajiya nan na bar muku, ita kuma ajiya in an ba da ita, menene wajibin musulmi a kanta? Shine kula ta, ya ba ta haƙƙinta, kada ya tozarta ta ta lalace, Kada ya bari wani ya zo ya ci mutuncinta ya lalata ta. Don haka wajibin al'umma ne su kula da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da Ahlul Baiti. Wannan dai yana magana ne akan abin da shi mutumin ya faɗa. Wannan za mu zo mu ji duk wasu daga cikin waɗannan matsaloli. Wa anzalallahu fihim, kuma Allah Maɗaukaki wai dangane da su ne ya saukar da faɗinsa da yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan aya in ba ku manta ba, a ɗaya daga cikin darussan mu mun yi mata wani darasi na musamman shekaru can can da suka gabata. Sababin saukar ayar, a Makka aka saukar da ita lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon musulunci ga danginsa na kusa, ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin. To a lokacin ya tara dukan waɗanda suke da alaƙa da shi na jini, da Banu Hashim, duka zuriyar dai Banu Hashim, da na kusa da na nesa, ya tattara su kuma ya riƙa kiransu, ya faro daga wanda yake nesa har zuwa kan wanda ta fi kusa da shi, shine Fatima radiyallahu ta'ala anha. Yana ce da su su nemi su kuɓutar da kansu a wurin Ubangiji, cewa shi ba zai wadatar da su da komai ba. Ya kira su ɗaiɗai da ɗaiɗai, duk kun san wannan dai hadithi. To daga cikin wannan tattaunawa, bayan wasu sun masa magana marar daɗi irin su Abu Lahab, su Abu Jahal, Allah maɗauki ya ƙara saukar da magana cewa wannan aya, qul la as'alukum alaihi ajra, cewa ku duba fa ku gani, ni ba wani lada nake so ku bani ba akan wannan saƙo da na zo muku da shi. Abinda nake so ku lura da shi shine almawaddatu fil qurba, cewa ƙauna da soyayya saboda alaƙar da take tsakanina da ku. Wannan shine ma'anar ayar. Ma'ana ku lura da haƙƙin zumunci da haƙƙin dangantaka, girma da darajar jini da ya haɗa mu, to ku lura da wannan da ƙauna da take tsakani, kar ku ci mutunci na. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu kenan a wannan aya ta Suratu Shura. Amma su Shi'a suna kafa hujja da wannan aya cewa Allah ya umarci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane cewa wajibi ne a so shi dangane da ƙurba danginsa. Kalmar ƙurba ɗin ita ta kai su wannan wurin, ba wani abu ba. Kalmar ƙurba, kamar yadda galibi dama suke yi a kafa hujja da suke abubuwa, za su duba wata kalma da take da alaƙa da abin da suke so, idan ta zo a cikin Alƙur'ani ko a wani hadithi, saboda ita za su so wannan ayar, saboda wannan kalmar za su so wannan hadithin, sai kaga suna kafa hujja da shi. Amma asali wannan aya an saukar da ita, su suna cewa ne wai ana magana ne akan lalle a so ƙurba ɗinsa, ma'ana a so danginsa, su ne ‘ya'yansa da jikokinsa, Hassan da Husaini da ‘ya'yansu. Kuma lokacin da aka saukar da wannan aya ba a yi auren Fatima da Aliyu ba, ballantana a haifa Hassan da Husaini. Za ku ga wannan zancen ba a kansa ake ba. Ayar ta sauka ne a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa danginsa ne na jini, ku tuna zumuncin da ke tsakanina da ku, me ya kawo zagi, me ya kawo duka, me ya kawo cin mutunci? To abin da yake faɗa kenan, ba na neman ladan komai a gunku, ban ce ku tara mun kuɗi ba, ban ce ku ban sarauta ba, kawai ƙauna da take tsakanina da ku fil qurba, saboda wannan dangantaka. Alqurba nan ba ana nufin, ana nufin fil qarabati, wajen dangantaka, ba ana nufin qurba ɗin su ne Ahlul kitabi ba, Ahlul Baiti ba. Kun gane abu? In ba ku manta ba dai mun tattauna akan wannan aya da faɗi can a baya, ba sai mun sake zancenta ba a nan. Amma la'alla wani zancen zai sake dawowa, kamar da dai Malam Ibn Taymiyyah ya saba yana maimaita zance a cikin littafinsa, kuma maimaitawa mai amfani, ba maimaitawa wadda ba ta da amfani ba. To fal jawab, Amsar da malam ya ce bari ya bayar a nan, in ji Ibn Taimiyya, ya ce ammal Hasanu wal Husainu, ya kamata a sani cewa Hassan da Husaini da kuma ma wasu waɗanda ba su ba, amma dai Hassan da Husaini musamman, fa haqquhuma wajibun bila raib. Malam Ibn Taymiyyah ya ce haƙƙinsu wajibi ne, babu kokonto, babu tantama, wajibi ne akan musulmi, kowanne irin musulmi wajibinsa ya so Hassan, ya so Husaini. To yaya ko ba zai so su ba? Gashi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana son su. In dai mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai dole ya so abin da manzon Allah yake so. Haka duk wanda ka ji yana kyamatar da babu ma, ni ban san wani musulmi da zaka ji yana kyamar ba baya son Hassan da Husaini ba. Yawwa, in an samu ko wani baya son Hassan da Husaini, to wannan ba musulmin kirki ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, maƙiyi ne ga Ahlul Baiti. Allah tsare mu. Haka Malam Ibn Taymiyyah ne yake cewa da Hassan da Husaini haƙƙin su wajibi ne, babu kokonto. Wa qad thabata fi sahihi, ya zo ta hanya tabbatacciya a sahihi. Nan sahihi yana nufin Sahihin Muslim, dan riwaya da za mu karanta riwayar Sahihin Muslim ne. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu khataba nasa, cewa ya yi wa mutane huɗuba, bi gadirin, a wani tafki, wani ruwa marar gudana, shine gadir, pond in ji Bature ko? Yawwa, shine gadir. Yud'a Khumman, ana kiransa Khum. Khum ɗin sunan wurin ne, kamar irin na za a ce ga wani rafi sunansa, kamar dutse a ce sunan dutse Marantsa, ko wannan rafin sunansa rafin kaza, ai dai ana sa sunaye. To shi wannan wani tafki ne sunansa Khum. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama dawowarsa daga aikin haji ranar 18 ga watan Zulhijja, tsayawa ta kawo shi nan, yayi zango a wannan wuri da ake ce Ghadir Khum, inda ga ruwan kuma a gefen ruwan aka tsaya, tunda dama galibi akan tsaya a huta a zango, a yi zango a wurin ruwa. To wannan gurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba. Sababin huɗubar, kamar da wannan hadithin riwayar Zaid ibn Arqam, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan huɗuba. Mun taɓa wannan zancen shi ma a nan in ba ku manta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali radiyallahu ta'ala an a zuwa Yaman. Sun je da wata tawaga domin wani yaƙi, kuma aka yi yaƙin, aka ci nasara har aka samu ganima. Cikin ganimar da aka samu an raba, aka mimmiƙa, aka sallami wasu, ko in ce kai kafin a raba an ware humusi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin a raba sauran, a cikin wannan Sayyidina Aliyu akwai wata kuyanga, har ya kusance ta. Sai wasu suka ce dan me zai haka kafin a raba ganima zai taɓa, duk da shine shugaba. Suka faɗi magana marar daɗi dangane da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Shine Aliyu ya taho ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai ya same shi a wannan wuri. Shine ya gaya masa gashi gashi ga abin da ya faru. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya huɗuba. A cikin huɗubar, bayan ya faɗi abin da za mu karanta yanzu, kuma har ya magana akan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maula, wanda duk na kasance abin so a gare shi, abin jibinta, to Aliyu ma abin so ne, abin jibinta a gare shi. Don haka dole ne musulmi ya so Aliyu. Ba daidai ba ne ka samu mutum musulmi kuma ya ce yana ƙin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wannan ba musulmin kirki ba ne. An fahimci wannan? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To ku Shi'a sai kuka zo kuka ƙari akan waɗannan riwayoyi, hadda wata riwayar an kama hannunsa an ɗaga an ce wa hadha khalifati min ba'di, wannan shine khalifa na a bayana, don haka wanda ya masa da'a shine kaza, wanda bai masa da'a ba Allah ya tsine, makamancin wannan zance. Su suka kawo wannan, sai suka ce duk a cikin wannan riwaya take. Suka kuma kawo wasu lafuzza daban, za mu zo mu bi wasu daga ciki. Zancen Haɗa littafin Allah da kuma Ahlul Bait. Su a riwayoyin, a riwayar da ta zo nan za mu je za mu karanta mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Su kuma a nasu sukan ƙara wasu abubuwa, ko kuma su ce wai a riwayar Muslim ɗin ne aka ambaci kitabullahi wa itrati da wannan lafazin. Akwai kitabullahi wa itrati a wasu riwayoyin, wasu ba su inganta ba, wanda suka ingantan kuma ba wannan ma'anar ake nufi da su ba. Duk za mu zo mu yi magana insha Allah akai. To wannan din Malam Ibn Taymiyyah yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu khataba an-nasa bi ghadirin yud'a khumman bayna Makkah wal Madina, faqala, sai ya ce, inni tarikum fikum athiqalain, zan bar abubuwa masu nauyi guda biyu, fikum, a cikinku, a tsakaninku. Ahaduhuma, na farkonsu ko ɗaya daga cikinsu, shine kitabullah, littafin Allah. Fa zakara kitaballah, sai ya ambaci littafin Allah, wa hadda alaihi, ya kwaɗaitar akan abi littafin Allah. Thumma, sannan bayan ya gama magana akan littafin Allah sai ya ce wa itrati ahlu baiti, sannan kuma ina umarta ku ku kula da haƙƙin itra, dangina, ‘ya'yana. An ce itirar mutum waladuhu wa waladu waladihi, ‘ya'yansa da ‘ya'yan ‘ya'yansa, ma'ana ‘ya'yansa da jikokinsa da duk wanda aka haramta wa cin sadaka dangane da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ce udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gargaɗinku, ina tuna muku Allah dangane da ahli baiti. Udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina gargaɗinku, ina tuna muku Ubangiji subhanahu wata'ala dangane da ahli baiti, wato mutan gidana, dangina. Me ka fahimta an ka karanta wannan hadisi? Abinda za ka fahimta, in dai za ka yi amfani da ko hankalinka kafin ma ka tattara wasu riwayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan Alqur'ani, ya nuna abi Alqur'ani. Su kuma Ahlul Bait me ya faɗa a kansu? Su shi'a abin da suke so a fahimta cewa wannan hadisi yana magana akan da Ƙur'ani da Ahlul Baiti su Annabi ya ce abi bi, umarnin bi suke nufi an ce a nan wuri. An fahimci abin? Yawwa. Ahlul Baiti kuma matsalar ita ce, ko a gun Shi'a in ka zo ka ce to yanzu su waye Ahlul Baiti, babbar matsalar ma tukuna, su waye Ahlul Baiti ko a gun Shi'a? Su a wurin su fa abin da suke nufi da Ahlul Baiti kawai waɗannan a'imma ɗin guda 12 wanda mun sha magana a kansu, da Aliyu da 'ya'yansa biyu Hassan da Husaini, da kuma 'ya'ya da jikokin shi Husaini. Ko sai aka ware gidan Hassan, daga kan Hassan babu kuma wani wanda ya imamanci a gidan Hassan. Duk mai Shi'a ya san wannan zancen, kuma su suka yi, ba wasu ne suka yi musu ba. Ko kun manta sunayen imaman? Ya ba ku manta ba ko? Yawwa. Da Aliyu, sai Alhassan, sai Husaini, sai Ali ibn al-Husain. Ali ibn al-Husain shine Zainul Abidin. Daga nan shikenan ba a sake ambatan wani mai alaka da Hassan ba. In ka ji wani Hassan ma to sunan aka ɗauka ma ba 'ya'yan wannan Hassan ɗin ba ne. Daga Ali ibn al-Husain sai Muhammad ibn Ali shine al-Baqir, sai Ja'far ibn Muhammad ibn Ali shine as-Sadiq, sai kuma Musa ibn Ja'far, sai Ali ibn Musa, sai Muhammad ibn Ali, sai Ali ibn Muhammad, ko sai kuma Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali shine wannan na 11, shine ake ce ma Al-Askari. Shi kuma ake zaton cewa ya haifi ɗa sunansa wato Muhammad. Kaga kenan Muhammad ibn Al-Hasan ibn Ali Al-Askari shine imami na 12, shine suke cewa Mahdi. Ai kun fahimci su a tsarin su wannan su ne. To a gunsu in an ce itirati din waɗannan suke nufi, domin ba su yadda ka bi Abdullahi dan Abbas ba. Abdullahi dan Abbas dan gidan Abbas ne, Abbas kuma baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi ma kuma yana cikin itirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk dangi ne na manzon, yana cikin Banu Hashim.
An fahimci wannan? Kuma sannan idan ba su yadda su bi har yanzu shi kansa Abbas ɗin ba, ba sa sa shi a cikin waɗanda ya kamata a karɓi maganarsu ma, bal zagin su ma suke, zagin Abdullahi bin Abbas da babansa. Suna cewa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sun ce Abdullahi bin Abbas ake nufi, makaho duniya da lahira, saboda kawai ya ƙi yadda ya tsine wa Abubakar da Umar. Kuma har yanzu in aka zo kan itirati ba sa sa irin su Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya shi ma ɗan Aliyu ne, ɗan Aliyu ne, Aliyu ne ya haife shi, ba wai ɗan wa ko ɗan ƙani ko ɗan nesa ba, ɗansa ne na cikinsa, da mahaifiyarsa daga Banu Hanifa ita ta haife shi, ba ɗan gidan Fatima ba ne, amma ɗan Aliyu ne, sunansa Muhammad. Shi ma baya cikin imamai. In ka ce za a bi shi, ɗan shi'a zai ce maka a'a, ba abun wannan. To kaga kenan ashe maganar bin itira duk zance ne, tatsuniya ce kawai. Suna kafa hujja da wannan ne saboda su ce to shikenan in an yarda da bin itira, to ma'anarsa shine a zo abu waɗannan littattafan namu da abin da aka ce su itira sun ce. Kuma shikenan kaga an ɗauke ka daga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ɗauke ka daga Alƙur'ani, an kawo ka kan abin da ba shi da tabbas ko isnadi ba shi da shi. Kun fahimci wannan zancen? Don haka maganar a ce wai umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a bi ahlil baiti, wannan ba haka ba ne. Ko yayi umarni, to cewa a kula da ahlil baiti. Akwai bambanci tsakanin ku bi ahlil baiti da kuma ku kiyaye ahlil baiti. Wannan shine abin da malamai suka fahimta dangane da wannan magana, a kula da haƙƙinsu, kada a zage su, kada a ci mutuncin ahlil baiti, kada a wulaƙanta su, kada a kashe su, duk haƙƙinsu a basu. Wannan shine umarnin da ke cikin wannan hadisi, amma ba zancen a bi su a ajiye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu je, ina so mu karanto hadisin na Muslim ɗin yadda yake a Sahihin Muslim. Yadda yake a Sahihin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: amma ba'du, ala ayyuhan nas, fa innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib, wa ana tarikun fikum thiqalain, awwaluhuma kitabullah fihi alhuda. To shine wannan abin da ake fa zakara kitaballahi, ishara ne zuwa ga wannan magana da ya faɗa. Dan wasu sai su ce to fa zakara kitaballahi me yace? A kawo mana man abin da yace. To ga abin da yace. Kasu wasu sun ɗauka wai ɓoyewa maganar ake an sakaya. Ga abin da yace har ƙarshen maganarsa, cewa yayi awwaluhuma kitabullah, na farkon su daga cikin abubuwan nan masu nauyi su ne kitabullah. Na farko kitabullah, fihi alhuda wan nur, a cikin Alqur'ani akwai alhuda, akwai annur, wato akwai shiriya, akwai haske. Fakhudhu bi kitabillah, ku riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma kalkale masa. Wannan umarnin waye? Umarnin manzon Allah sama, a riko da Alqur'ani ko? Sai ce fa hatha ala kitabillah wa raghaba fihi. Kun ga anan shine Zaid ibn Arqam yake ƙarin bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba ya kwadaitar, ya faɗakar, ya ce abu littafin Allah, abu Alqur'ani. Thumma qala, sannan sai ya ce wa ahlu baiti, sannan ku kula da ahli baiti. To sunan wannan atsafin sai suka ɗauki ahlul baiti ma tamassaku bihim, ku yi riko da su, ku riƙe su, ku bi su, ku sa su a gaba, su ne abin da za ku bi. Kun fahimci wannan? Wannan kuma ba zai yiwu ka fahimce daga wannan hadithin ba. Wannan ma'anarsa ɗaya da abubuwan da za ka same su ko riwayoyi a cikin littafan sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Wani kun ga ƙuru-ƙuru ma take umarni ne, ku yi koyi da waɗanda suka zo bayana, Abubakar da Umar, ku yi koyi da su, ku bi su. To yanzu akwai wani ahalin sunna da ya fahimci, wani malamin sunna tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau, da ya fahimci cewa abin da ake nufi da wannan iqtadu billazaini min ba'di, ku riƙo, ku yi koyi da wannan mutum biyun a bayana, Akwai wani da ya fahimci cewa ku aje hadisai ku bi Abubakar da Umar? Akwai wani da ya fahimci haka? Ashe kenan in an ce ma wa itrati, an ce kitabullahi wa itrati, to ba a nufin abi littafin Allah kuma abi itrati. Ma'anar bin shine a aje maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama an ɗauko mutane gaba ɗayansu an ɗora su, ba za su bi kowa ba sai Ahlul Baiti. Kuma ahlul baitin sai a zo kan zancen da muka yi ɗazu, suwa za a bi a cikin Ahlul Baiti? An rabu da Abbas, an rabu da Abdullahi bin Abbas, gurin wa za a ɗauka? Sai waɗannan da babu wanda ya kawo mana magana daga gare su daga cikin wanda suka zauna da su. Wanda ya fara rubuta littafi na Shi'a shine Sulaim ibn Qais, 213 ya rasu ko kusa da haka. Sai aka samu littafin Kulaini, shine Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wannan da ake ce ma Al-Kafi. Shi kuma an ce a shekara ta 255 aka haife shi, saura shekara 5 Alhassanul Askari ya mutu. Kaga kenan yana da shekara 5 Al'askari ya mutu. Kaga bai haɗu da shi ba, amma dai ya rayu a wannan zamani. Sannan ake ƙaryar an haifi Muhammad bin Al-Hassan al-Askari, shine wa mahadin ƙarshe, wadda tatsuniya ne ba a ma yi shi ba, kullum mun sha faɗa. Shi kuma sannan kaga shi ma bai rayu da wani abu nasa ba. Shi yasa ake cewa ya rayu fi zamani al-ghaibati sughra, a zamanin ghaiba karama. Kun san gaibar akwai karama akwai babba, in ba ku manta ba duk mun tattauna wannan ko, amma na san ba duka ake riƙewa ba. Lokacin da wakilai suke zuwa su je wani wuri su ce ai sun ga imam, yana da wasu wakilai guda huɗu, babba daga cikinsu shine Uthman bin Sa'id al-Amri, duk mun yi magana a kansa, da ɗansa da ya biyo bayansa da suka gaji abin, za su zo da takarda su ce gashi yau Imam Mahadi ya ce kaza. Shi fa Mahadin nan ba wanda ya taɓa ganinsa, babu duk wanda ya gaya ma ya gan shi, wallahi tallahi ƙarya yake. Ni na rantse muku da Allah, da yaƙini na faɗi wannan, kuma da karanta littafan Shi'a ba wai tatsuniyar wani wuri ba, ba a yi wannan mutumin ba. In ba ku manta ba mun karanta littafai a nan wurin yauwa, na tabbatar da tatsuniyar wannan mutumin, ba a halice shi ba. To amma su sun ƙudurci an halice shi, suna zuwa wani wuri su zo su ce ga wai haddasa hannunsa an kawo gashi yau ya sa hannu ya ce a yi kaza, ya ce a tara kuɗi za a yi kaza. To daga nan abin ya zama hanyar samu, kuma shine zamanin alghaibatu sughra. Wata rana sai aka zo da faɗa ya faɗa tsakanin masu tara kuɗin, zurriyar ta faɗaɗa a cikinsu, aka yi ta rikici wa zai gaji wannan shugabancin. Shikenan sai aka zo aka ce ai shikenan ma imamun ya shiga alghaibatul kubra, sai kiyama ba mai sake ganin sa. Don haka aka rufe ƙofar, sai aka fito, shikenan kuma aka tsaya ana jira sai tashin alkiyama. Kafin nan shi zai fito. In ba kuma ta ba dai mun yi wannan zance. Don haka zancen cewa itira abin da ake nufi abu waɗannan maganganun da su Kulaini suka kawo, wannan tatsuniya ce. Kana ganin ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka batta, ka zo ka bi abin da Kulaini ya kawo. Kulainin nan bayan mutuwarsa da sama da shekara 50 an cusa abubuwa da yawa a cikin littafinsa. Su malaman Shi'a duk sun faɗi wannan abu. Don haka ba zai yiwu mutum ya fahimci abin da ake nufi da wannan wuri cewa abi Ahlul Baiti ba, ba umarni ne na abi su ba. Yaya za a bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abi kuma Ahlul Baiti? Ahlul Baiti su ma bin Allah suke, su ma bin manzon Allah suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asali, abi Allah, abu manzon Allah. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a buƙatar maganar kowa, ita kadai in ka bi ta zaka shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? To ya za a yi yanzu kamar yadda ne na baku wannan misali, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihtadu bi hadi Ammarin wa tamassaku bi ahdi ibn Mas'ud. Shi ma wannan ya zo cewa ku yi koyi da shiriya irin ta Ammar ibn Yasir, kuma ku yi riko da alkawari ko tafiya irin ta Ibn Mas'ud. To idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan umarni, shin yana nufin ka ajiye maganarsa in ka ga hadisi ka bi Ibn Mas'ud, ka ajiye maganarsa in ka ga hadisi ka bi Ammar ibn Yasir? Tare da cewa wannan kuru-kuru ma fito, wannan ko wani atsafi ne, sai da aka yi wa'azi akan Qur'ani sannan aka zo aka ce wa ahli baiti.
Kaga ko koda ma an ɗauki wancan kitabullahi wa itrati ɗin a ce haka yake, to ba za a fahimci abin da ake nufi shine ka aje maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi ta Ahlul Baiti ba, irin yadda babu wanda ya fahimci iqtadu billadaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, cewa abin da ake nufi a aje hadisi in ka ga maganar Abubakar da Umar kuma ka bi Ammar ibn Yasir, ka bi Ibn Mas'ud, ka ajiye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu mai fahimtar wannan. Shi yasa abin da ake nufi da hadisin shine me? A kula da haƙƙin Ahlul Baiti, kar a zage su, kar a ci mutuncinsu, a ba su haƙƙinsu, a kare su, a tsare musu jininsu, banda wulaƙanci, banda cin mutunci gare su, a kare musu mutuncinsu. Kuma wannan abin an same shi a gun khalifofin musulunci. Wallahi ba wai maganar ma sahabbai ba a cikinsu, har khalifofin Banu Umayya sun kula da Ahlul Baiti. Mun karanta makon da ya gabata maganganun ɗaya daga cikin khalifofin, ya ce a'a, ba su yadda ai kaza ba, ai kaza, har hana a auri Ahlul Baiti suka hana Hajjaj ibn Yusuf ya hauri mace daga Ahlul Baiti saboda kada ya je ya wulaƙanta ta, an san shi azzalimi ne. Kuma khalifofin Banu Umayya ne suka yi wannan. Ashe kaga kenan sun fahimci abin da ake nufi da waɗannan nassoshi, ba wai a bi su a matsayin su ne maɓuɓɓugar karɓar addini ba. Ballantana ma wani ya zo ya kafa hujja da wannan ya ce ai abin da ake nufi su ne imamai. Maganar imama ma kwata-kwata babu ita a nan. Ka iya cewa akwai maganar falala da tsare haƙƙi, amma maganar an fahimci imamanci a wannan babu shi. Allah sa an fahimci wannan zance. To sai ya ci gaba ya ce udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti. Wannan shine abin da ke cikin wato Sahihi Muslim. Akwai wata riwaya, ba laifi mu koma littafansu mu ji, da Majalisi ya kawo ta a cikin Bihar ɗinsa wanda kuka san shi kuka saba da shi. Wannan littafi na Biharul Anwar, yau kuma ga mu da juz'i na 15 da na 16 a haɗe. A juz'i na 16 a shafinsa na 400, a shafi na 375 a tsohon bugu, a wannan sabon bugun da ke hannuna shafi na 442. Irin wannan zancen ne kamar hadithin Thiqalaini ɗin suka kawo shi a ciki. Doguwar riwaya ce, sun ɗauko daga tafsirin Al-Furat ibn Ibrahim, ɗaya daga cikin malamansu na Shi'a. Akwai tafsirin Ali ibn Ibrahim Al-Qummi, akwai kuma tafsirin Furat ibn Ibrahim. To daga cikin tafsirin Furat, idan Majalisi ya ce fara, to yana nufin tafsirin Furat ibn Ibrahim. An gane? To daga nan ya ɗauko ya ce wai daga Ali ibn Muhammad ibn Ali Ibn Umar az-Zuhri an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. To yau kuma qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fina khatiban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙe a cikinmu ya yi huɗuba. Ita wannan huɗubar dai ta Gadir suke nufi, amma ta wata riwayar ya faɗi magana faƙala alhamdulillah. Ba sai na fasara muku duka ba saboda tana tsawo. Mun zo wurin da nake so mu yi mai da hankali akai zan gaya muku, amma dai ba abin da zan tsallake, zan karanta ta duka, kar a ce an tsallake wani abu. Da larabcin za ku ji. Faƙala, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan fa a riwayar su ce, riwayar sunna babu wannan, bai inganta ba, amma su suka faɗi wannan. Suna cewa alhamdulillah, wai ya ce alhamdulillahi ala ala'ihi wa bala'ihi indana ahlil baiti wa asta'inu Allah ala nakabati dunya wa mubiqati al-akhirah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anni Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalani bi risalatihi ila jami'i khalqihi liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinah واصطفاني على جميع العالمين من الأولين والآخرين أعطاني مفاتيح خزائنه كلها واستودعني سره وأمرني بأمره فكان القائم وأنا الخاتم ولا حول ولا قوة بالله إلا بالله العلي العظيم واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله بكل شيء محيط وأن الله بكل شيء عليم أيها الناس إنه سيكون بعدي قوم يكذبون علي فلا تقبلوا منهم ذلك.
To kuna ji, wa umurun ya'ti min ba'di yaz'umu ahluha annaha anni, wa ma'adha Allahi an aqula 'ala Allahi illa haqqan, fama amartukum illa bima amarani bihi wala da'awtukum illa ilayhi, wa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Qala faqama ilayhi Ubadah ibn as-Samit فقال: متى ذلك يا رسول الله؟ ومن هؤلاء؟ عرفناهم لنحذرهم. Suwaye waɗannan da kace za su zo daga bayan nan, za su yi kaza, za su yi kaza? Ba mu labarin su, gaya mana su, ba mu siffofin su, shine arifnahum. Yau gaya mana su, linahdharahum, don mu kiyaye. Faqala, wai sai ce, aqwamun qad ista'addu lil khilafati min yawmihim hadha. Wasu mutane sun riga sun yi, wasu mutane ne suna nan sun yi shirin khalifanci tun daga yau. Wa sayadhharuna lakum idza balaghatin nufusu minni hahuna. Za su bayyana muku, za su bayyana gare ku idan raina ya zo nan. Wa au ma'a biyadihi ila halqihi, sai nuni zuwa ga wuyansa, ma'ana yayin mutuwa za su zo muku su ce su ne. Faqala lahu Ubadatu ibn Samit: idza kana kadhalika, in abun haka yake, fa ila man ya Rasulallah? In abun haka yake ne, to gunwa zaka tura mu ya manzan Allah? Faqala, sai ce, fa idza kana dhalika fa alaikum bis-sam'i wat-ta'ati lis-sabiqina min itrati. In wannan abu ya faru, wato in mutuwa ta tazo, to ku yi sam'i da ta'a, ku ji kuma ku yi da'a ga as-sabiqina min itrati, ga waɗanda suka riga daga cikin itra ɗina, iyalina. Fa innahum yasuddunakum anil baghi, za su tsare ku daga zalunci, wa yahdunakum ila rushdi, za su shiryar da ku zuwa ga shirya, wa yad'unakum ila al-haqqi fa yuhyuna kitabi. To ku saurari nan gurin, shi yasa na fara fassara. Fa yuhyuna kitabi, za su raya littafi na. Littafin ana nufin wanne? Ƙur'ani. Shi yasa a ƙasa yayi alama ya ce a cikin masdarin asali ɗin can cewa aka yi fayuhyuna kitaba rabbi. To kaga zancen ya fito. Menene kitaba rabbi? Ƙur'ani. Za su raya alƙur'ani. To yanzu ban dai gama wannan ba. In ma ku duba Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu littafin Allah ko? To amma kun sani daga cikin aqidar Shi'a, musamman Shi'a akhbariyun ko ikhbariyun a cikinsu, sun ce ƙur'ani babu wani amfani da za ka yi da shi, ba dama, haramun ne mutum ya ɗauki ƙur'ani ya buɗa, ya karanta, ya fahimta, ya yi aiki da shi. In yi haka ya yi haram. Sun ce wajibinka ka aje ƙur'ani sai dai ka bi maganar imamai, domin su ne aka baiwa ajiyar alƙur'ani, su kaɗai suka fahimce shi. Shi ƙur'ani asali an saukar da shi ne, wani irin zance ne, zaurance ne, ba mai gane shi, da haka ba mai fahimtar su sai imamai. Da haka suka ce haramun ne ka ɗauki ƙur'ani ka karanta, ka gane, ka yi aiki da shi, a'a, sai dai ka dawo gun a'imma. To kaga zancen a ce kitabullahi wa itrati ma ai kaga duk sun watsar da shi, wannan zance bai tashi. To mu dawo kan wannan. Sai ce fayuhyuna kitabi ko kitaba rabbi, sai ce me kuma? Ku ji wannan, sai ce wa sunnati wa hadithi. Suna raya littafin Ubangiji, za su raya sunnata kuma za su raya hadithaina. Gashi ba ni na faɗa ba, shi ya faɗa sunna da hadithi. Ban sani ba ko kana gani ko ka ɗau shafin daga baya. Yau ba da ka na karanto shi ba, gashi wa sunnati wa hadithi. Wannan su da suka yadda littafin su ne ya inganta, to ai shine yasa muke karanta musu. Mu da ma ba mu yadda da wannan zancen ba. Yawwa. To amma su da suka yadda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a raya Qur'ani da kuma me? Da sunnarsa. In wani ya ce abin da ake nufi da sunna shine imamai, to Annabi shi wa hadithi da hadithi na. Menene hadithin Annabi? Ba shi da wata fassara banda maganganunsa, ko ba haka ba ne? Wa yumituna albid'a, za su kashe bidi'o'i. Wa yaqma'una bil haqqi ahlaha, kuma za su tumbuke yan bid'a da bid'a Ta hanyar amfani da gaskiya. Ma'ana yaqma'una bil haqqi, ay yasta'miluna al haqqi, ay yasta'miluna al haqqa fi qam'il bida'i wa ahliha. Za su tumbuke bid'a da yan bid'a. Wa yazuluna ma'al haqqi haythu zala, suna tare da gaskiya duk inda ta yi nan suke. Falan yukhayyila ilayya annakum ta'malun, falan yukhayyala ilayya annakum ta'malun, amma ba a riya mun cewa za ku yi wannan abun ba. Walakinni muhtajjun alaikum idza ana a'lamtukum dhalika faqad a'lamtukum. Amma ni ina kafa hujja ne akan ku, na san ba yi za ku yi ba, amma dai in na sanar da ku to na san na sanar da ku. Ayyuhan nas, inna Allaha tabaraka wa ta'ala khalaqani wa ahla baiti min tinatin lam yukhlaq minha, lam yakhluq ahadan ghayrana. To sun shiga kuma zancen su cewa ya mutane, Allah ya halicce ni daga wani yumɓu, da ni da ahlul baiti, to daga wani yumɓu aka halicce mu wanda ba a halicci sauran mutane daga wannan yumbun ba, mu kaɗai aka halitta daga wannan yumɓu, in ji shi. Fa kunna awwala man ibtada'a min khalqihi, mu aka fara halitta a cikin halittar Allah. Ba ko annabi Adam ma ba shi. Falamma khuliqna fataqa bi nurina kulla zulma, yayin da ya halicce mu, falamma khalaqana kai fataqa bi nurina kulla zulma, sai kuma ya buɗe kowanne duhu da wannan hasken namu, sai aka fasa kowanne duhu. Wa ahya bina kulla tinatin tayyiba, da kuma wannan hasken namu Allah sai ya rayar da digon yumbunmu, ya rayar da duk wani yumbu da aka halicci sauran mutane. Wa amata bina kulla tinatin khabitha, kuma aka ruguza, aka ɓata, aka kashe duk wani yumbu daban wanda yake mummuna. Thumma qala ha'ula'i khiyaru khalqi wa hamalatu arshi wa khuzzana ilmi wa sadatu ahli as-sama'i wal ardi, ha'ula'i al-abraru al-muhtadun al-muhtada bihim, man ja'ani bi ta'atihim wa wilayatihim aw awlajtuhu jannati wa karamati. Wai Allah ne dai faɗi wannan. Wa man ja'ani bi adawatihim wal bara'ati minhum awlajtuhu nari wa dha'aftu alayhi adhabi wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Thumma qala nahnu ahlul imani billahi wa malaikatihi tamaman haqqan haqqan wa bina saddada al-a'mal as-salihah wa nahnu wasiyatu llahi fil awwalin wal akhirin. Har zuwa ƙarshen abin da ya ambata. Zance na dai yana da alaƙa ne da me? Inda ya faɗi a yi riko da littafin Allah, sai ce wa sunnati wa hadisi. Gashi kuma a littafin Shi'a wa sunnati wa hadisi. Wannan riwaya ita ce riwaya ta 85 a juzu'i na 16, ga wanda yake son ya je ya bincika. Juzu'i na 16 na Biharul Anwar a shafi na 375 na wannan littafi. Allah ya kyauta. Ashe dai kaga zancen a zo ana gaya wa mutane cewa kitabullahi wa itrati wa ahli baiti, abinda ake nufi abi Qur'ani abi ahli baiti, wannan zance ne ba shi kadai ne kawai abinda za a lura shi ba. Kawai saboda ya zo a littafan sunna shine suke kafa wa ahli sunna hujja da shi cewa a zo abi ahli baiti. Amma abinda malaman sunna suka fahimta shine abinda nake gaya mana ɗazu cewa mene? A yi musu kulawa, a kula da su, a kiyaye haƙƙinsu, a ba su haƙƙinsu, kar a ci mutuncinsu, kada a zage su, a yadda cewa zurriya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karrama su, a kuma girmama su. Amma cewa in ka samu hadisi ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, su kuma an ruwaito a waɗannan iri littafan tatsuniyar an ce imamu wani ya ce gashi haka za ku yi sallah, sai ka aje ta manzon Allah ka bi su, wannan baka bi ahlul bait ba, kuma baka bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba haka ake nufi a ciki ba. An fahimci wannan zancen? Yawwa, Allah maɗauki ya aiko mana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba ahlul baiti ba. Don haka umarnin cewa a yi da'a ga ahlul baiti, in ma da'a ya ce, to abin da yake nufi shine a girmama su irin yadda yake nufin a girmama Abubakar da Umar, a bi hanyar da suka bi. Kuma mun yadda mu cewa ahlul baiti sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ahlul baitin na haƙiƙa suna tare da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Ja'far Sadiq da babansa Albaqir dukkaninsu malaman kirki ne, kuma malaman sunna ne, ba malaman Shi'a bane. An fahimci abin? Don haka ashe kenan mu muke tare da malaman ahlul baiti, ma'ana malaman sunna su suke tare da malaman ahlul baiti. Wannan tatsuniya ko da aka ruwato a Kulaini da sauran yan uwansa, wannan maganganu ne da su suka kirkiri kayansu.
Babu sanadi ma zuwa ga a'imma ɗin, kamar yadda wata rana insha Allahu za mu zo mu magana a kansa. Haka babban abin da mutum zai lura da shi, akwai wasu riwayoyin kuma na wannan hadithi kamar yadda yake a cikin littattafan da su suka ruwaito ko kuma suke kafa hujja da su daga littattafan ahli sunna. Akwai wani hadithin, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan kitaballahi wa itrati. To wannan shine ne ambata mana ɗazu. Suna amfani da wannan, za su ce gashi wani hadithi rawahu Nasa'i, yana nan a cikin Sunan Nasa'i, amma kuma fihi Habib ibn Abi Thabit wanda ke kathirul irsali ne wa tadlis. A gun Ahlus sunna wannan riwayar bata inganta ba. An fahimta? Wadda ta inganta ita ce wacce da mu karanta a cikin Sahih Muslim, kuma ga abin da take nufi. Kuma sannan ka je ma ka ɗauki wannan ɗin ta inganta. Wannan wacce ce? Wadda na karanto, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abadan, shine ce kitabullah wa itrati. In ka ɗauki wannan ma a matsayin ya inganta, to abin da ake nufi dai shine ba su haƙƙinsu, ba biyayya gare su a ajiye hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kun gane wannan abu? Wannan shine zancen. Da haka akwai zantattuka dai da yawa akan wannan, kuma sannan abin da ya zo a cikin waɗannan littattafai na bayanin me ake nufi da wannan hadithai shine dai babban abun lura. Akwai wata riwayar ma, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan, wanda duka dai akwai waɗannan riwayoyin, ba babu su ba, amma me ake nufi da su shine wannan abin da muka ambata. Su suna wani cushe saboda sun ga Sahihi Muslim shine littafin da dukan malamai sun karɓa a matsayin abin da ke ciki sahihai ne. Sauran in aka kawo sai a ce musu a'a, wannan bai inganta ba, wannan ma bai inganta ba. Sai su ce to ai gashi nan a Muslim, sai su kawo wannan lafazin su ce wannan lafazin na kitabullahi wa itrati wai haka yake a Sahihi Muslim, kuma samsam ba haka ba ne. Wanda yake Sahihi Muslim shine wancan wanda muka karanta, fa zakara kitaballahi fa hatha ala kitabillahi, ko wai sai wastamsiku bi kitabillah. Wannan shine abin da ke cikin Sahih Muslim. Sannan ya ce thumma qala wa udhakkirukumullah ahla baiti. To wannan shi kuma daban. In za ka fahimce shi, ai za ka fahimce shi a wancan abin da muka ambata, ba za ka fahimce shi a matsayin cewa ai Ahlul Baiti su ne ginshiƙai ba. To kuma ma duk ya za ka yi da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ai riko da littafin Allah da sunnarsa, shi ma ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata kitabullah wa sunnati, yana nan, kuma malamai sun inganta shi. Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak. Wanda duk suka faɗi wata abu na illa a wannan hadithin ba su yi daidai ba, saboda malamai mafi ƙarfi a ilimin hadithi sun inganta shi. Don haka maganar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abun bi. Domin la yuqal, ba abu ne da za a hankalce shi ba a ce ga littafin Allah, ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma sai ka bar su. Wannan fa littafin Allah da hadisan nan na manzon Allah sallallahu duka da isnadi aka ruwaito, wanda ya inganta a ce ya inganta. Kuma kun san isnadi dai, isnadin nan kuma harkar malaman sunna ce, ba harkar malaman Shi'a ba. Su littafan Shi'a ba ko isnadin, haka kawai zaka mun karanta wasu a nan zaka ji iddatun min ashabina, haka kawai. Me ma'anar iddatun min ashabina? Adadi da yawa daga cikin sahabbanmu, ma'ana mutane da yawa. Kamar mutum ne fa ya ce mutanen masallacin nan sun ce mun kaza, to dawa dawa ba abin karɓa ba ne wannan. Yawa, to haka zaka ji a cikin wannan littafan ba tare da zimami ba suna ambatawa. Allah maɗauki ya tsare mu. Ƙarasa inda yake cewa wal Hasanu wal Husain min a'zami ahli baitihi ikhtisasan bihi. Lalle ne cewa da Hassan da Husaini suna cikin mafi girma a ahlil baiti keɓantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, ‘yarsa ce ta cikinsa ta haife su, suna ƙanana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wasa da su har a sallah fa, har a sallah. Ba ina nufin annabi yana wasa a sallah ba, abin da ke nufi yana sallah su suna wasa da shi, kuma ya ƙyale su har sai ya gama sallar. Kun san wannan.
Mun sha karantawa ko? Yauwa. Wata rana yana yi, yana sallah, ya yi sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hassan ya zo ya hau wuyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsoron in ya ɗago daga sujadan nan zai faɗi, kuma yana ganin ya hau doki yana ta wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya daɗe sallallahu alaihi wasallama, ya daɗe, ya daɗe, babu wanda ya masa tawaye. Aka daɗe a sujadan nan ba a taso ba, dan an san bai taso ba. Na san in ku ne da yanzu an tashi duk an fita. Ce wannan limamin wani iri ne. To musamman ma a ce bayan an yi sallama sai a ga ɗansa ne ya zo da shi masallaci. Shi kaga irin malaman nan haka kawai, me ya kawo ku zo mana da ya dan tsaba shagwaba ƴaƴa ku zo da su masallaci kuna wasa da su ma har a sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba, sai da ya gama yayi bayani, ya ce yaro ne ya samu abun hawa, ni kuma ba na so in katse masa wasansa. Ku duba fa ku gani, shi ya mai da kansa abun hawa, saboda ya ɗauke shi abun hawa yana wasa da shi, sai ce shi yasa na ƙyale shi sai da ya gama. Kuma a sallah ake a gaban Ubangiji, kuma shi ne manzon Allah, ba kai sai ka ce yayi kuskure ba. Ko akwai mai faɗa? Babu. Da ya gama shi ne yake musu bayani, ya ce waɗannan da kuke gani su ne raihanati, abun jin daɗi na a wannan duniyar. In kalli Hassan in ji daɗi, in kalli Husaini in ji daɗi. Dan me ko mutum ba zai so Hassan da Husaini ba? Ga irin soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu. Don haka maganar matsayinsu, maganar darajarsu, maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son su da wajibcin musulmi su so su, wannan duk ba shine zancen mu na tattaunawa ba. Amma in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai a littafan Shi'a aka ruwaito abin da ya ruguza maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne za mu bi? Aka dangana aka ce Hassan ya ce ko Husaini ya ce, ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi saɓaninsa, ko ga saɓaninsa a Ƙur'ani, dole Ƙur'ani za a bi, a bi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba maganar Hassan da Husaini ba. An fahimci wannan abu? Yawwa, matsayi da daraja daban, maganar kuma biyayyar da za a shiga aljanna daban. Yawwa, biyayyar da za a shiga aljanna Ƙur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah sa an fahimci wannan. To sai ce wal Hasan wal Husainu min a'zami ahli baitihi ikhtisasan bihi. A cikin ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama babu waɗanda suka fi keɓantuwa da shi da kusanta da shi irin su Hassan da Husain. A cikin ahli bait ba wanda ya kai su, kama thabata fi sahihi, kamar da ya tabbata a sahihi Muslim, a sahihi Bukhari, annahu adara kisa'ahu ala Aliyin wa Fatimata, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kifo ya lulluɓo kisa'i mayafinsa akan Ali da Fatima wa Hassan wa Hussein. Thumma qala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti fa'adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira. Wannan mun yi magana shi ma akan wannan hadisin a baya ko? Ya Allah, wannan su ne Ahlul Baiti na kenan, ya Allah ka tafi musu da ƙazanta, ka tsarkake su tsarkakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a. To wannan hadisi mu bashi sai zaman mu na gaba, la'alla duk da dai na san mun taɓa magana a kansa, ba buƙatar sai mun daɗe a kansa, amma abin da yake nunawa shine falalar Hassan da Husaini. Babu wani abu a ciki na imamancin Aliyu da Hassan da Husaini a cikin wannan hadisi, amma magana falala ce. Falala kuwa tabbataccen abu ne, kowa ya karɓa, suna da falala, manyan mutane ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ba su za a bi a ajiye addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Wani abun mamaki da na gani a cikin riwayoyin littafan Shi'a, suna cewa wai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe wannan mayafin da Aliyu da Fatima a ciki da Hassan da Husaini, sai mala'ika Jibril ya zo shi ma sai ya shiga ciki. Shi ma sai ya shiga ciki. Ya ce don haka daga yau ni ma ina cikin itiratu Muhammadin, ni ma Ahlul Baiti ne. Yana ta alfahari cewa shi ma ya zama ɗaya daga cikin Ahlul Baiti. Mala'ika Jibrilu fa. To yanzu ka zo ka ce abi itira, kaga kenan hadda mala'ika Jibrilu. Wani daga cikin Albaqir wata rana, Albaqir, wani daga cikin Banu Umayya ya kyautata masa, Da ya kyautata masa, ya masa abin kirki, sai ya ce anta minna, sai ya ce ya Umawi, ya kai dan Banu Umayya, anta minna ahlil baiti. Ya kama hannunsa ya gaisa da shi. To wannan kuma ya za ka yi ta? Dan Banu Umayya ne, an miƙa masa hannu, kuma Bakir ne, baka isa ka ce ya yi kuskure ba, baya zunubi babba, baya ƙarami, baya mantuwa, baya kuskure, baya rafkanuwa. Wannan ita ce aƙidar shi a dangane da Bakir da sauran imamai. To ga abin da ya ɗauko wani daga cikin Banu Umayya ya kama hannunsa ya ce anta minna ya Umawi, sai ma da ya ce ya Umawi anta minna Ahlul Baiti. To ina za ka yi wannan magana ita kuma? Don haka ashe kenan amfani da lafazin itirati Ahlul Baiti baya nufin biyayya ga duk wanda aka ce Ahlul Baiti ne. An gane? In ba haka ba to za ka bi mala'ika Jibrilu. Ina ruwayoyi da suke mana bayanin sallar mala'ika Jibrilu da sauran ayyuka na mala'ika Jibrilu, a zo a yi koyi da shi. To shi ma wannan dan Banu Umayyan sai a zo a koyi da shi, tunda Bakir imami ma'asumi ya sanya shi a cikin Ahlul Baiti. Salmanu minna Ahlul Baiti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko shi ma kenan sai a tafi komai nasa sai a ajiye na manzon Allah a bishi. Kun gane wannan zancen? Ba zai yiwu ba, ba haka musulunci yake ba, ba haka musulunci yake ba. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta. Dole mu tsaya nan saboda lokaci yayi. In Allah madauki ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi inda ya ce wa amma qauluhu innahu kana yukthiru alwasiyata. Za mu dawo kan wannan abin da ya fara da shi. Ya faɗa bai kawo kan maganar wannan ha'ula'i wadi'ati inda kum din ba, bai zo kan wannan ba, sai yayi magana akan waccan aya qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, da kuma hadithin Thaqalaini da kuma hadithin Kisa'i. Allah muke roƙo ya ƙara mana basira, ya ƙara mana fahimta, ya ƙara tabbatar da mu bisa tafarki madaidaici. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.